Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani ne, shiri ne wanda muke kawo masana domin warware ma mutane wasu al'amura waɗanda suka ɗaure musu kai, ko kuma wasu al'amura wanda ke buƙatar ƙarin bayani domin al'umma su fahimci me ake ciki, ko kuma dalilin da yasa gwamnati ko masu riƙe da madafun iko suka ɗauki wasu matakai da suka ɗauka. Idan za a iya tuna, wata 3 zuwa 4 da suka gabata, akwai wani cece kuce da ya taso na maganar kuɗaɗen hanyoyi da gwamnatin tarayya ta biya gwamnatin jihar Zamfara, wanda aka zargi tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar a gwamnatance ya karɓa kuma ya sai da shi bisa farashi mafi rangwame ma bankin UBA aka ba da kuɗin, kuma aka yi zargin cewa an yi wasu ayyuka na ci gaba da kuɗaɗen da shi wannan bankin UBA ya biya asusun gwamnatin jihar Zamfara. Wannan abun da ya jawo cece kuce, musamman kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara ya kira taron manema labarai har karo biyu, inda ya yi kakkausan zargi ga gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da gwamnatin shi na cewa sun hasarantar da wa'annan kuɗaɗen da ya kamata a ce shi Abdulaziz ya haƙura in lokaci da wa'adin gwamnatin tarayya ta ɗiba an baiwa gwamnatin jihar Zamfara, ko da ba shi ne gwamna ba, domin a yi ma al'ummar jihar Zamfara aiki. Wannan zargin ya jawo cece kuce, inda ita ma gwamnatin da ta gabata ta yi ƙoƙarin kare kanta. Abun kamar ya lafa, kwatsam sai gashi ranar Alhamis ɗin da ta gabata muka ji labarin cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ruga babbar kotun tarayya da ke Abuja, ta samo wani umarni na kotu wanda ya hana ma babban bankin Najeriya biyan waɗannan kuɗin kashi na farko, wato biliyan 14 da 'yan kai ga asusun UBA a matsayin biyan su kuɗaɗen da suka bai gwamnatin jihar Zamfara. Da muka ji wannan, muka ga cewa to abun ya ɗauko wani sabon salo. So sai dai cece kuce ya mamaye samo wannan umarnin, wato court order ɗin da aka yi. Na ɗaya, an ba da ita da maraicin ranar da za a ƙara aiki a shiga hutun Kirsimeti. Ana tunanin ba da shi wannan umarnin ga babban bankin Najeriya da bankin UBA zai iya yin wahala kamin ranar 28 ga watan Disamba shekara ta 2020, lokacin da wa'adin kashi na farko na biyan wa'annan kuɗin zai cika. Wannan abun da ya jawo shakku da zulumi, kuma al'ummar Zamfara sun faɗa ra'ayoyin bambanta, musamman da yawa akwai masu ra'ayi na cewa gwamnatin jihar Zamfara kuskure ne babba a ce ta kai ƙara ko kuma ta yi yunƙurin hana a biya bankin UBA wa'annan kuɗin, waɗanda shi kwamishinan kuɗi da bakin shi ya faɗa cewa kuɗin nan da aka bai a discount rate ɗin da ake magana sun shiga asusun gwamnatin jihar Zamfara, har inda ya ba da bayanin cewa an samu evidence na cewa an yi moving kuɗin na kai sama ga kusan naira biliyan 10 wajen gine-ginen jami'a. An samu part na wa'anga kuɗin kusan biliyan 4 da wani abu an tura a wani asusu again. Duk da ya ba da wa'anga bayanai a taron manema labarai da yi, sai suka ga cewa maimakon haka gwamnati ta kawa kwamiti na gano yadda aka yi wace kali da wa'annan kuɗin da bankin UBA ya bai asusu, maimakon zuwa a shiga shari'a da bankin UBA. To wannan dai abu ne na masana, musamman masana sha'anin harkar shari'a. Hakan yasa muka ga ya dace mu kira kwamishinan ma'aikatar lamuran shari'a na jihar Zamfara, Barista Nura Ibrahim Zarumi, domin tattauna wannan batun. Na ɗaya, mu ji dalilin gwamnatin jihar Zamfara na rugawa kotu ta maka babban bankin Najeriya kotu da kuma bankin UBA Da ya ba gwamnatin jihar Zamfara ramcen kuɗi, domin wannan abin matsayin ramce ne. Me matsayin wannan umarnin, wato court order? An ba babban banki ya karɓa, me matsayin da ake ciki yanzu? To kwamishina na a wannan ɗakin, za mu tattauna wannan tsawon minti 60 tare da shi domin yi wa al'umma bayani gaskiyar ma abin da wannan tsarin na promissory note take. Kwamishina, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin.
To alhamdulillah, Malam Anas.
Jama'a, suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin. A kwamishina.
Na'am.
Mun samu bayanai da definition na promissory note, ina ji ya kai kala 20. Wai me aka nuhi da promissory note, me matsayin shiga doka?
To a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Dr. Anas, kamar yadda kai bayani a cikin shimfiɗarka, lokacin da wannan guguwar ta taso da ake kira a turance promissory note, ta ɗauki ɓangaranci da yawa kuma ta samu ma'anoni da yawa daban-daban daga sauran mutane, wanda yake in ban manta ba har majalisa ta gayyace ni kuma na amsa gayyatar ta, na halarci zamanta domin in mata bayani akan me ake ce ma shi wannan promissory note, sannan ya wannan abu ya fara, sannan menene matsayin shi.
daban-daban
Alhamdulillahi, kamar yadda jama'a suke ji a turance promissory note, wato a dunkule kama a ce alkawali, takarda alkawali.
Ta kuɗi amma.
Ta kuɗi amma.
Na'am.
Idan ba a manta ba, lokacin da tsohon gwamnati take ci ƙarƙashin jagorancin His Excellency Honorable Abdulaziz Yari Shattiman Mafara, ta ce ta yi hanyoyi a cikin jihar nan waɗanda suke hanyoyi ne na gwamnatin tarayya, ba hanyoyi ba ne na mallakar jiha. So ba shi kaɗai ba, har da sauran takwarorinsa duk sun yi irin wannan ayyukan a jihohinsu wanda suka shahi hanyoyi ne na gwamnatin tarayya. To a lokacin nan idan ba a manta ba, shi tsohon gwamna Honorable Abdulaziz Yari shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya. To sai suka ga cewa zai fi sauƙi gare su su yi amfani da ƙungiyarsu ta gwamnoni domin tunkarar gwamnatin tarayya domin neman fansa, wato kuɗaɗen fansa da wannan aiki da suka yi wa gwamnatin tarayya a jihohinsu. So dukansu kamar Rivers, kamar Bayelsa, ina ganin Akwa Ibom da jihar Zamfara, duk sun yi irin wannan ayyuka kuma sun miƙa a ƙoƙon Barasu na a biya su wa'annan Kuɗaɗe.
Ƙoƙon bararsu. kuɗaɗe.
Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shi shugaba Muhammadu Buhari ta duba, ta yi vetting, wato ta tantance, ta tankaɗe, ta rairaye, a taƙaice ta yi arabin cewa jihar Zamfara za ta samu biliyan 37 da wasu ɗagagga a maimakon kuɗin fansa da ba a bata na hanyoyi da ta yi ma gwamnatin tarayya da ke nan jihar Zamfara. To yin haka ke da wuya. To a lokacin nan gwamnati babu kuɗi da za a ce a biya nan take. Sai ta ce to bari mu yi amfani da babban bankin Najeriya, wato CBN.
Sai mu ba ku alƙawarin.
Sai mu ba ku alƙawalin kuɗi, sai ku jira. In lokaci ya yi, insha Allahu ta'ala, kuɗin nan za a biya su a cikin akwakun asusun ajiyar ku Na jihohinku da sauransu ba.
na jihohi.
Sai aka kasa abun nan kashi biyu. Guda a biliyan 14 ina ganin da miliyan 900 da wani abu. Shi kuma zai gasu ko kuma zai nuna a 28 ga wannan watan da muke ciki, wato jiya kenan.
Na'am. 28. Jiya kenan.
Shi kuma ɗayan da yake da biliyan 22 da miliyan 400 da kusan 40, shi kuma zai nuna a shekara ta 2022, wato watan 1 ga watan Afrilu na shekara ta 2022.
2 ga watan Afrilu ko? 1 ga watan Afrilu.
To da 22.
Da 21 ko da Da biyu. Ok, ba ma baɗi ba kenan.
Nan zai Eh, nan zai nuna. Yawwa. To yin haka ke da wuya, tsohon gwamna sai ya duba bisa ga wasu dalilai da shi kaɗai ya san su, sai ya ga cewa a lokacin da wannan zai nuna na farko da hamma na biyu din, to watakila ba shi ne kan kujera ba.
Amma watakila ba ga ka'ida ba shi ba.
Da ka'ida ba shi ba ne. Ka fahimce ni? To sai ya garzaya babban banki na haɗayya Afirka, wato United Bank for Africa. Sai ya nuna masu to yanzu fa shi na da alƙawari na kuɗi
daga gwamnatin tarayya.
Kuma kuɗi yake so yanzu. Don haka ku banki, tunda kun saba jira, ku ba mu kuɗi, ku jira wannan alƙawali daga babban bankin Najeriya.
To kasan tun da banki su sana'a suke yi, kuma suna yi ne kan riba da kuma samu.
Business.
Sai suka ce za su karɓa ne, amma sai an zubar da biliyan 10.
Cikin biliyan 37.
Cikin biliyan 37 za su yi discounting ɗin biliyan 10, su ba da biliyan 27. In wani ta yarda sai a ba su, su kuma sai su jira irin rana ta jiya da kuma shekara ta 2022, 1 ga watan Afrilu. To wannan shi ya faru. Babban banki na Gamayyar Afirka ya ba gwamnatin Najeriya ko gwamnatin jihar Zamfara biliyan 27 da wasu miliyoya. Shi ko ya jira takarda. To yin haka ke da wuya, lokacin da Allah ya kawo wannan gwamnati kuma aka yi kwamishinona, shi a honorable commissioner na kuɗi, wato Honorable Rabi'u Garba, lokacin da yake bincike bisa ga abin da ya gada, har Allah ya sa ya ci karo da irin wannan alkawali. So bai yi wata wata ba, ya faɗa ma duniya ga abin da ya gano, ga abin da ke faruwa, ga kuma inda aka sa gaba. To jama'a sun yi ca, aka ta cece ku ce, wani ma duk ya aka kasa ma fahimtar menene ake ce.
Aka bibbirkice ma abu.
Wasu suna ganin cewa a'a, an yi issuing 37 billion.
Ƙwarai ku.
Wasu suna cewa an kwashe 37 billion. Wasu suna cewa an ba 37 billion amma an kashe. Wasu suke cewa rana guda an kashe biliyan 6, rana ta kaza an kashe biliyan kaza. Haka dai aka cece ku ce dai, magana da ta je ta karuwa dai har abin ya kai majalisa. To nan take ba da wuya ba sai shi kwamishina sai ya rubuta ma babban dan sanda na ƙasa, shugaban 'yan sanda na ƙasa, Wato IG, cewa ya bincike kan wannan abu da suke tunanin akwai badakala a ciki.
IG kenan.
Shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa ya fara binciken shi. Nan take ya rubuta ma babban bankin Najeriya da kuma babban bankin Gamayyar Afirka bisa ga binciken da suke yi. Wannan bai isa ba, ita ma majalisa bayan ta gayyace ni kuma na amsa gayyata, na je na mata bayanin abin da yake faruwa. Shikenan, ita ma ta rubuta, na sani don sun kawo mana ofis kafin ma a yi dispatching a kai ma babban banki da kuma ita da babban bankin ƙasa da kuma UBA.
Na.
To bayan wannan su ma su aka takarda cewa a dakatar da biyan wa'annan kuɗi har sai ta gama bincikenta da take yi, inda tana da damar yin bincike kan abin da ya shafi wannan.
Matsayin majalisa.
To wannan ke da wuya, ranar 22 ga wannan wata da muke ciki, sai hukuma ma'aikatar kuɗi ƙarƙashin jagorancin shi Honorable Rabi'u Garba sai suka rubuto mana da takarda haɗe da wancan alkawali da ke tsakanin babban bankin Najeriya da jihar Zamfara da kuma alkawalin da ke tsakanin jihar Zamfara da babban bankin Gamayyar Afirka cewa to ga abin da suke yiwa. To abin da aka samu akasi, mu mun aka ta shari'a ba a ba mu takardu da wuri ba, shine gaskiyar labari. Don duk abin da aka ce kace kace ma'aikatar kuɗi ba ta aiko mana takardun da suka kamata ba da wuri sai ranar 22 ga wata.
Ana maganar saura kwana 6.
Ana sauran kwana 3 dai a shiga hutun Kirsimati.
Okay, kwana 3.
Sannan kuma sauran kwana 6 a lokacin Abin ya zamo.
Shida abun ya zama.
To ana nan da yake kasan ita gwamnatin jihar Zamfara bayan ta zo, to tana da lauya da ake ce ma external lawyer, wato lauyan wajen gida.
Na gane.
Wanda shi yake mata wasu cases, wasu kuma ma'aikatar shari'a ta take yin cases ɗin da kanta. Wato Alhaji Ahmed Adeniyi Raji.
Raji. Shi ne suke ce ma AA Raji ko?
Babban lauyan na ƙasa. Wato AA Raji, Senior Advocate of Nigeria. Lauyan gwamnati ne wanda ta ɗauke shi, tana da tenureship da shi, tana biyan shi kan wasu cases da yake yi mata. To ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, saboda a lokacin da aka kawo mana wannan takardun, dole tunda ya shahi babban bankin Najeriya wanda yake ɗaya daga cikin jami'i ne na gwamnatin tarayya, to bai yiwu aka kai shi kotun jiha, sai dai babban kotun tarayya. To a wancan lokacin kotun tarayya har ta tafi hutunta na ƙarshen shekara.
Tun da tamu nan ma hutu.
Tunda tamu nan an riga an yi hutu, to bai yiwuwa mu shigar da wannan ƙara a nan jihar Zamfara. Ba mu yi wata wata ba, nan take muka gurza takardun nan, muka yi amfani da wayewa ta zamani, scanning, muka tura ma lauyan gwamnati, wato Ahmed Raji, wanda ke daga can na hito kafin in samu kafin Eh, can ban mu kafin kama wannan aiki na Attorney General.
Kamin ka samu Can ba ku dai za a ce. To. Aiki.
To kasancewa Alhaji Ahmed Raji babban lauya ne, ƙwararre ne, masani ne shari'a, ko tantama babu. Nan take ya haɗa lauyoyi kamar da na san an saba a ofis ɗin, Aka yi aikin dare, washe gari ranar 23 ga wata ya te ya shigar da wannan ƙara. Amma farko bayan duk ya shigar da ƙararraki, to kuma sai ya shigar da wani ƙorafi na gaggawa wanda yake ba sai an bayyana shi ba. Ƙorafi ne na dunkule wanda ake ce ma ex parte, wanda ake ce ma ex parte application, wanda ke alƙali ma ya baka dama har a cikin chamber ɗin shi ma kana iya zuwa ga wata wannan ƙorafi ya duba, in ya ga ya dace ya baka abin da kake buƙata.
Na gane. Kuma ba sai an jira. Na.
To nan take bai wata wata ba aka je aka shigar da wannan ƙorafi na gaggawa cewa kasancewar abin nan zai zama matured ko kuma zai nuna ranar 28 ga wannan wata da muke ciki, to akwai buƙatar kotu ta gaggauta dakatar da babban bankin ƙasa biyan wa'annan kuɗi ga United Bank har sai an saurari ƙorafin wanda take da shiya akan wannan discount da aka yi ba kan ƙa'ida ba. Don mu abin da ya sa muna zargin cewa idan har za a yi discounting ko kuma za a roshe naira ɗaya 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 har biliyan 10 na gwamnatin jiha, to akwai buƙata a ce number one akwai amincewar executive council,
Cikin biliyan 30 wato majalisar zartaswa ta jiha.
Ta jiha. In ba wannan ba, to maybe a ce an yi resolution, yarjejeniya ko aminta majalisar dokoki sun yadda kila don wata buƙata ta gaugawa a jiha ana buƙatar kuɗi, to akwai buƙata a karar da wannan alƙawalin kuɗi domin a samu kuɗi a ma jama'a aiki.
Ta gaugawa. Alƙawalin.
To sai muka duba ga baki ɗaya a cikin record, babu amincewa majalisar ta jiha, sannan babu wani yarjejeniya, resolution daga majalisar dokoki na ta yadda a je a karyar da kuɗin al'ummar jihar Zamfara daga biliyan 37 zuwa biliyan 27.
Babu. Ƙuduri na majalisar dokoki.
To wannan shi yasa a matsayin mu na ma'aikatar shari'a, tunda mun samu takardu daga hukumar ma'aikatar kuɗi, muka garzaya muka ba wannan lauya namu na jiha da yake aiki domin jiha, ya garzaya shi kuma kotu ranar 24 ga wata.
Ma'aikatar kuɗi. Na.
Allah ya sa ya shigar da wannan, bayan shigar da wannan ƙara kuma aka samu wannan oda ta kotu domin dakatar da babban bankin ƙasa daga biyan wa'annan kuɗi kashi na farko 14 biliyan, wato biliyan 14 zuwa ga babban bankin gamayya na Afirka har sai an saurari shari'ar da ke gaban wannan kotu.
Da miliyan 900. To yanzu kamin mu je hutun rabin lokaci a Honorable Attorney General, wato abin da kaga mutane ke buƙata shi ku kuna kalubalantar mu'amalar ne a dunkulanci ko a wanga discount ɗin kamar yadda kai, because har yanzu ma mutane suna magana cewa me wai shin me kuke kalubalanta?
Shin menene? To alhamdulillah Alhaji Anas, na ji daɗin wagga tambaya saboda gaskiya kusan ma da wasu da ke wajen gwamnati da wasu ma kaɗan da ke cikin gwamnatin ba su san menene ake kalubalanta ba.
Da a cikin gwamnatin.
Kamar yadda kwamishinan kuɗi ya zo nan ya yi bayani.
Alaikum.
Tiryan tiryan naira biliyan 27 kam akwai 'yan manuniya ta nuna cewa an biya su a cikin asusun gwamnati.
Muka yi da shi nan. Ƙwarai ku, wannan ya faɗa da baki ne
Tsakanin asusun ƙananan hukumomi da kuma na jiha an shigar da wa'annan kuɗi.
na jiha. Ƙwarai ku.
So kaga don haka gwamnati continuous process ce, ba mu cewa ba a ba gwamnati ba.
Ƙwarai ku. Ba maganar wane ba ne.
Lalle an ba da biliyan 27. So don haka wa'annan biliyan 27 wannan ya rage, a'a, a'a, ya rage yanzu gare mu haɗayya da ma'aikatar kuɗi mu gano cewa shin an kashe wa'annan kuɗaɗen kan ƙa'ida ko kuɗaɗen ina ma suka shige.
Ba ku ta ba su. Na.
To idan ba ku manta ba, lokacin da gwamnati ta zo ta yi kwamitota har guda biyu.
Ƙwarai ku.
Akwai kwamiti na jiha, akwai na ƙananan hukumi, wanda kai na jiha Zabarma ke jagoranta.
Na abun nan Ibrahim Mayaƙa.
A cikin report ɗin shi ya shaƙaro wa'annan magana na 27 billion, kuma ya yi bayani da aka yi watanda da suwa wadda da suwa.
Okay. A nan wurin ya faɗa tiren tiren.
Report na nan aje, don haka yanzu ya rage lokacin da aka zo commission of inquiry ko kuma nan gaba ba da daɗewa ba mu sake komawa mu bincike mu gano ya aka kashe wa'annan kuɗi.
Ku yi bincike specifically akan wanga.
Mu yi bincike specifically wa ya anshi kuɗi, idan aka sa kuɗi, me aka yi da kuɗi. In an kashe kuɗi kan ƙa'ida, falillahi alhamdu, ba mu da jan miliyan biliyan 27 a banki a gamayyar Afirka.
Na.
Amma mu yanzu ƙorafin mu a nan shine biliyan 10.
Da aka yi wace kali da su.
Yaya aka yi? A ba an wace kali da su ba ne Alhaji Anas.
Eh, an yahe su.
A yawa, ta yaya aka karyar da kuɗin 'ya'yan jihar Zamfara daga biliyan 37 Zuwa biliyan 27 ba tare da bin ka'ida ta doka ba.
Ai to ai shi abu. To amma mai dokar ƙasa ta ce wani me level ɗin da aka zo under discount rate misali a doka?
Idan ka duba a alkawali na kuɗi, musamman wanda ya shahi jiha da jiha ko kuma jiha da tarayya, akwai yadda ake kare da shi. Akwai certain percentage wanda yake baka wuce wannan percentage din. Babban bankin Najeriya ya haɗi karara cewa lalle ba a bi ka'ida wajen karyar da wannan promissory note ba, saboda ya wuce percentage.
Na Zamfara. To wai nawa ne percentage, honorable?
Zan ga maka lokaci, saboda akwai shari'a a kotu, ba na son in faɗa maka don jama'a su kasu ɗauki abin kuma su taimaka shi fasara wadda ba ita bace.
Ta daban. To.
Amma tunda akwai shari'a a kotu, za mu hito mu ma jama'a bayani kuma a nan cewa to ga abin da doka ta ce, za a iya karyar da wannan abu. Sannan kuma kahin ita gwamnatin jiha ta karyar, to akwai buƙatar ta nemi izini majalisar zartaswa, saboda kuɗin ya kai yawan da ba a iya gwamna ne zai cin ƙashin kanshi ba ya ce ya karyar da wannan al'amari, saboda harka ce ta kuɗin al'umma, ba kuɗin kanshi ba ne, kuɗin jiha ne.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma bakon mu na yau kwamishinan ma'aikatar lamuran shari'a na jihar Zamfara, Barista Nura Ibrahim Zarumi. Muna tattaunawa akan matsalar nan ta promissory note, wato alƙawalin kuɗi wanda gwamnatin da ta gabata ta karɓa hannun gwamnatin tarayya kuma ta karar da shi domin yi wa al'ummar jihar Zamfara wasu ayyuka. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirinmu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin kwamishinan ma'aikatan lamuran shari'a na jihar Zamfara, Barista Nura Ibrahim Zarumi. A cikin wannan shiri muna tattaunawa akan matsalar nan ta promissory note, wato alƙawalin kuɗi wanda aka ɗauka tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da kuma bankin UBA haɗin gwiwa ko kuma da umarnin babban bankin Najeriya. A honorable, idan ka tuna, nan tashar mun yi wani editorial inda muka yi raising wasu tambayoyi, kuma wannan shi ya nuna cewa kila mu kanmu muna da karamcin fahimtar wannan matsalar. Kun samu oda kusan da marice gab ga tashi aiki, kuma da following day da ya kamata a ce kun sabin oda ranar Kirsimati. Akwai shakku da aka yi ta cewa kila babban bankin tarayya ya ƙi a ƙi samun shi cikin wa'adi na kamin 28 a bashi wannan umarnin na kotu. Haka babban bankin CBN. Shi me matsayar da ake yanzu?
To alhamdulillahi, Alhaji Anas, ka san yanzu ta bakin mutane, duniya a tafin hannunka. Yanzu zamani ake tafiya da shi, kuma a cikin dokoki na da ke tafiyar da sha'anin kotuna an saka electronics gadget a matsayin hanyoyi na sadarwa ko kuma isar da sammacin kotu Ko makamancin wannan.
Kuna magana ma e-litigation ko?
E-litigations, akwai e-service, akwai e-filing Da sauransu ba.
Yanzu kana iya service, kana filing.
So bayan samun wannan ita oda ta kotu, alhamdulillahi ba mu wata wata ba, an tura mu duka wa'annan mutane abin da ake cewa advance copy.
Okay. Me ma'ana advance copy?
Yawa, that is soft online copy.
Okay, na gane.
Ya kamance CBN suna da website.
Suna da website.
Suna da email address.
Ƙwarai ku.
UBA suna da website.
Suna da email.
Suna da email size. Kuma doka ta ce all this one is a good service.
Tunda akwai timing da za a gani lokacin da ka tura.
Tunda akwai Yawwa. So bisa ga wannan hange da lokaci ƙwararre da yake tahowa, kada a waye gari tun da a Juma'a hutu, Asabar weekend, Lahadi weekend ba aiki, Monday public holiday, Talata ran nan ne za a dawo hutu, kuma ran nan ne wa'adin nan A note na farko zai nuna.
Monday zai shiga.
To yan habba a ba su ba, kamar yadda doka ke cewa you must serve personally, in habba a ba su ba, to don sun je sun yi wani abu ba wani zai zarge su, duk da cewa akwai oda an samu.
Ƙwarai ku.
To amma bisa ga wannan sai muka yi sauri muka tura musu ta addresses nasu, kuma alhamdulillahi sun gani kuma sun yi confirming, sun yi acknowledging receipt na wannan oda.
Na advance Advance copy.
Sannan kuma ran da aka dawo aiki jiya, muka je muka ba su service na zahiri, kuma alhamdulillahi da Babban Bankin Ƙasa da United Bank duka sun yi biyayya da da'a da umarnin kotu, babu wanda ya wani abu kan abin da ya shahi kasu na farko na wannan alkawari na kuɗi na 14 billion.
na wanga alƙawari.
Yau ma an shiga.
Yau.
Ai yau ne aka ce an samu motion on notice 30 ga wata.
Ƙwarai ku.
To amma kada ka manta, ba a samu a wancan lokacin an yi serving ɗinsu ba da wannan motion ɗin, illa dai an ba su court order dan ita an buƙata ta farko. To yanzu sun karɓa, kasan akwai buƙata ga doka a ba su lokaci domin su dawo su ba da ba su bayani domin kotu ta auna domin ta yi adalci bisa ga abin da muke kalubalantar wannan korafi da muka shigar a gaban kotu.
Su ma da nasu bahasi. kamin a samu matakin da
So alhamdulillah mun yi amfani da hanyoyin sadarwa na zamani.
Kuma yanzu dai ba a biya wayannan kuɗi ba?
A ba a biya ba, a biya ba.
To menene yanzu a cikin korafin da kuka shigar, dami dami kuke buƙata wanda za ku saurara yanzu?
Mu yanzu abin da ke buƙata cewa wannan 10 biliyan ke Bankin Haɗayyar Afirka da aka yi maki discount ko aka karyan maki, to ba a yi shi kan ka'ida ba. Don haka mu muna claiming din 10 biliyan ɗinmu.
Complete.
Complete. Ai abin da Hausa ake cewa, kamar yadda kotu take ta faɗi cewa no matter how proceedings are being conducted, duk yadda kotu ta yi ƙoƙarin yin wata shari'a daidai wa daida, in har ba ta da hurumi, to that proceedings is null and void ab initio. To da haka duk abin da aka yi ba kan ƙa'ida ba, duk yadda ya kyau, Alhaji Anas, duk yadda aka gyara shi ya kyau, in dai ba a ɗora shi a kan yadda shari'a ta faɗi a yi shi ba, to it will swim and sink. Za ta iyo ta lutse kamar ba a taɓa yin shi ba.
To To yanzu me kuke fata?
Wannan na ake. Fatanmu shine kotu ta yi mu adalci, ta tabbatar da lalle 10 biliyan da aka karyar da kuɗin 'ya'yan jihar Zamfara domin yi masu aikin raya karkara da birane ba a yi shi kan ka'ida ba. Don haka a dawo ma gwamnati ko kuma 'ya'yan jihar Zamfara da 10 biliyan ɗinta domin a yi masu ayyuka.
To amma kwamishina, Yanzu mai sauraron ka zai ce ina adalci ka anshi kuɗin mutum ramce misali, ko banki yau ka je ka ci bashi, dole akwai interest misali, tunda ai business suke kamar yadda ka faɗa. To ina adalci yanzu da kun ce a baku wani part na biliyan 10 a matsayin tsari, amma cewa da muku da su complete, wani zai ce to kun so kanku. Wani mai kallon kai zai ce ba adalci bane.
Idan ka ce ai Alhaji Anas, idan ka ce a baka wani part na biliyan 10, to wannan sai dai in ita banki ta nemi yin sulhu da gwamnati.
adalci kake magana. Na'am.
In banki ta nemi sulhu da gwamnati, to wannan ba wani abun damuwa ba ne.
To ana
Ko ka shigar da ƙara, akwai abin da ke cewa outside court settlement or out of court settlement. Za ku iya zuwa ku daɗe da kanku, ku gabatar ma kotu kun shirya da kanku. Amma in ba haka aka yi ba, Kamar yadda Bature ke cewa, ignorance of law is not an excuse.
Wato rashin sanin doka ba hujja ba ce.
Rashin sani A ba dalili ba ne. In har banki da take da wayewa ta zamani ta kasa tambaya tsohon gwamnati, to kahin mu yi wannan abu da kuwa, ku kawo mana yarjejeniya da aka samu can jiha ku ta masa zartaswa ta yadda ta amince ku kare mana domin mu saya, ko kuma ku kawo mana resolution na majalisa wadda ta karyar da wannan abun ta yadda domin mu sayi wannan abu. Ba ta yi ba, amma saboda son zuciya irin tata, ganin banza, biliyan 10, shi yasa ta yadda idan ta ruhe ta mance da doka da ta yi ta da ta yi preliminary note, ta je ta anshi wannan, ta je ta ba da wannan kuɗi biliyan 27, ta laƙume miliyan 10 a matsayin. To yanzu Alhaji Anas, ko da a ce bashi ne aka ba mu, je ka a ce bashi ne babban bankin haɗayyar Afirka UBA ya ba gwamnati, sai a ce an caje biliyan 10.
Na. A ce ya bayyana biliyan 37.
Kai ɗan Zamfara da duk mai saurare ɗan Zamfara da duk mai kishin Zamfara, in ya ji wannan sai ya Allah wadai da shugabanci, saboda biliyan 10 ba ƙarama na kuɗi ba ne. Yau in ka zo ka sanya biliyan 10 a cikin jihar Zamfara, sai ka ganta.
Al'amura da yawa za su canza.
Sai ka ganta, Alhaji Anas. Ba ƙaramin project za a yi da biliyan 10 ba cikin jihar Zamfara, amma saboda son zuciya, saboda wani dalili da ba mu san shi ba, aka karyar da wa'annan kuɗi na ayan jihar Zamfara. Wanda ke kada ka manta, wancan lokacin da aka ce an yi hanyoyin, kuɗin su ne aka ɗiba.
Ƙwarai ku.
Kuɗin su ne aka ɗiba aka yi aikin har ya kai biliyan 37. Don menene? Don son zuciya zai sa gwamnati ta karyar da kuɗin al'umma har asara ta biliyan 10, wanda ke biliyan 10 idan ka zo ka ce kowace local government za ka sa mata aƙalla miliyan 900 ko takwas da wani abu.
Miliyan 600. Ɗari shida ma.
Duk inda aka ce karamar hukuma yau an kai aikin naira miliyan 900, to duk inda ɗan local government ɗin yake, in Allah ya da, ko sai ya gani, ko sai ya ji, ko sai ya Ko sai ya amfana.
Ya amfana.
Amma saboda son zuciya, saboda rashin kishin jihar da kuma kishin al'ummar jihar, tsohon gwamnati ta karyar da abin nan, ta wawura waɗannan kuɗi biliyan 27, ta yi abin da ta yi da suwa, su ko biliyan 10 ta ban ma banki.
To amma wai honorable, me kuke yi kamin mu je ƙarshen wannan shiri? Wai me kuke yi na gano me aka yi ma da biliyan 27? Because mutane suna ganin akwai wani ɗan APC na ina ji da muka zo ya ce ku abubuwan ku kun cika ihu da kukan kura, amma sai ku ce kuna da evidence kaza. Misali ya ce kamar shi kwamishinan kuɗi ya cika ihu da kukan kura, suna da hujja kaza, suna da, har yanzu kun kasa kawo wa mutanen nan hujja, amma sai ku yi ta kukan kura da ihu cewa kun gano badakala kaza, kun gano. Me yasa ba ku bincike ma ku gano me an kai da biliyan 27 kamin ku dawo kuna jaye biliyan 10?
Alhaji Anas, na faɗa maka, bayan yin kwamiti don bincike akan yadda aka kashe kuɗaɗe da ba da kwangiloli a jihar Zamfara a mataki na jiha da matakin ƙaramar ƙananan hukumomi, an bayar da sakamakon bincike, gwamnati ta karɓa. Yanzu da haka mu yanzu ya rage namu, za mu je mu bi ba'asin wannan report kamar yadda aka ba da ɗaya bayan ɗaya da aka kashe wa'annan kuɗaɗen, yana nan a cikin report ɗin Zabarma.
Ita amma ranka yaɗe hausun, saboda ana ganin kun tara rahotanni da yawa ga sunan na tsaro na wannan na IG na IG Abubakar ya fi wata 9.
Alhaji Anas, a'a, ai Za ka ji, Alhaji Anas.
Ga kwamitin Zabarma ya kai wata 6 da ba da internal report kamin ya ba da cikakken rahoto. Ga na Ibrahim, kuna da reports da yawa.
Kaka mance, gwamnati ba abin da ake sauri ba ne. Duk abin da gwamnati za ta yi, za ta yi ne domin al'ummar jihar Zamfara, ba wai don kanta ba ne. Inda don Bello Matawalle, Dokta MON, inda don ƙashin kanshi ne, da ba haka ba. Yana da iko ya je duk inda ke so je ƙara mutanen nan. Amma wannan abin da ake yi, ana yi ne don al'ummar jihar Zamfara kuma don su amfana, don kuɗin kada a ƙara komawa a gidan jiya inda aka hito can baya. Shi yasa gwamnati take bin abu daki daki, ɗaya bayan ɗaya, don ta tabbatar da duk abin da za ta yi, ta yi shi ne kan doka da kuma oda, don kada a zo a yi abin da ba shi ba ne daidai. Shi yasa ake bin abubuwan nan a hankali. Duka report da na MD Abubakar da na Zabarma da na Honorable Mallaha Mayana, babu wanda aka zubat.
Mayana.
Duk suna nan an karɓa, kuma akwai mutane da ke studying nashi ɗaya bayan ɗaya.
To wai ina ina isalin commission of inquiry na naku?
Kuma in Allah ya yarda Tana nan za a yi.
Kusan wata Iya, kun haɗi.
Amma daga an yi. Abin da ke akwai, a lokacin da aka yi commission of inquiry, an yi gab Da a rantsar da su domin su kama aiki, sai Allah ya jarabci duniya ma baki ɗaya, ba Zamfara ba, da issue na corona, wanda yake ta hana tarurruka, ta hana tahiye-tahiye, ta yi kaza, ta yi kaza.
Na.
Wannan shi yasa shi wannan shugaban wannan commission of inquiry, wanda ke mazauni ne wajen jihar nan, ba ma nan yake ba, wanda yake Abuja yake zaune ma, ka ce ka ɗauko ɗan Abuja a wancan lokacin akwai tsoron ma cewa yana iya ko ya kawo corona kuma ya zo ya ɗauke ta. Duk da dai a lokacin mu na tunanin insha Allahu mu nan jihar mu da sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙin corona. To wannan shi yasa dan ai avoiding ɗin gazaran, tunda kotu ce za a shiga, kamar procedure ne za a kamar zaman kotu, zai tara mutane, yan jarida, Allah kaɗai ya san wane ne zai yi sha'awar zuwa ya ganin ma idon shi wannan abu da za a yi. So dan kuma akwai restriction na movement da kuma cunkoso na mutane. Wannan shi dakatar da wannan al'amarin. Muna nan gab a yi, sai aka ce kuma ta dawo. Har aka ce PTF ta fara saki a dole protocol, observing protocol. Wannan shi dakatar da muwa. Wannan in muka manta ba, har biki muka so mu yi na murna ba da wannan sarauta da karamci da aka yi mai girma gwamna Sarkin Sokoto, kuma ga COVID, kuma ga tausayi da jimamin wannan abin da ya faru ga makwabtanmu Katsina, 'ya'yansu da aka sace, kuma Allah ya samu ta yi ƙoƙari ta sa hannu ta sa baki aka ceto su.
Amma aka ɗage.
To ya kamata a dakatar da wannan abu don jama'a su tabbatar da cewa gwamnan Matawalle mutum ne na jama'a, mai son jama'a, mai kishin jama'a, kuma mai kare rayuka da radin al'umma ko ina suke.
Honorable, taron da muka yi a ɗakin taro na Karma, kayi Kayi wani bayani wanda lauyoyi 'yan uwanka ma wasu suna ganin cewa sun kalubalanci statement ɗin da kai ko magana da kai na cewa akwai buƙatar gwamnatoci su hito da dokoki waɗanda za su dinga hukunta waɗanda duk suke unhwani da matasa yara, suna sa su suna gudanar da ta'addanci da sunan siyasa domin biyan buƙatunsu na siyasa.
Eh, ranar Asabar ko?
Ina ji an yi wannan maganar bayan an ɗauki report naka, wasu suna ganin akwai wanda ma ya yi ma dogon sharhi jiya, Ahmed Ibrahim, yake cewa kila baka sani ba ne akwai dokoki, abin da ake buƙata implementation ne. So maganar ta yi nauyi, duk da mun ga akwai buƙatar in aka dubi kwamishinan shari'a a ce kila bai san da akwai doka ba, to muna ganin maganar tana da wahala a bari. Shin kai a iya sanin ka, har yanzu kana nan kan bakakka babu dokoki waɗanda suka yi tanadi na yadda za a hukunta masu ɗaukar 'yan ta'adda ko waɗanda suka yi aikin ma ta'addanci, wato thuggery?
To, Alhaji Anas, lalle kamar yadda ka faɗa, ranar Asabar da ta gabata an yi taro wanda ke ina ganin kamar kai ne mai magana ma a wajen taron nan.
Na.
Ka yi magana da kakkausan harshe akan abin da ya shafi amfani da matasanmu wajen harkar bangar siyasa da kuma aikin aika-aika lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe.
Na.
Alhamdulillah, bayan mun gama wannan taro, 'yan jarida sun nemi labarai daga wajena kuma na yi interview da su wanda nake kira gwamnatin tarayya ta samar da wata doka da za ta hukunta duk ɗan siyasa da yake amfani da matasa wajen cin burin shi ko biyan buƙatar shi lokacin siyasa.
Na. Na.
An yi wannan, AIT, Channels da TVC duka sun ɗauka sun yi labarai. Alhamdulillah, bayan kwana ɗaya ko kwana biyu, kamar yadda ka ce Ahmed Ibrahim ko?
Akwai wanda ma na yomin text cewa akwai dokoki.
Lalle na ga wannan rubutu. To sai dai mutumin da ya ce maka akwai,
ya kamata ya baka.
Ya kamata ya baka. Ka fahimce ni?
Na.
A iya sani na, nobody has monopoly of knowledge. Babu wanda yake kowa ɗalibi ne.
Kowa ɗalibi ne, neman ilimi.
Amma tun da na ce a samar da doka da za ta hukunta kowane ɗan siyasa da ke amfani da matashi, wani ya zo ya ce akwai dokan nan, to kamata ya baka dokan nan. In ma son samu ne, ya jawo hankalinka ga wani sashe na wannan dokar, ya ce ai ga wani sashe a cikin dokar wanda yake hukunta duk wani ɗan siyasa da ya amfani da matashi wajen aika-aika lokacin siyasa. Amma har bisa ga yau da nake magana ga da kaya, shi Ahmad Ibrahim ya yi dogon rubutu, amma cikin rubutun shi babu inda ya kawo wannan dokar ko ɗaya.
Babu.
Lauyoyi da suke ganin cewa A lauyoyin da suke ganin cewa akwai dokar, Ba su ba mu dokar ba.
Lauya biyu. Kila baka sani ba ne.
Amma abin da nake so yau, don Allah, don Allah, duk lauyan da yake da thuggery law, law on thuggery a Nigeria ko a jihar Zamfara, maybe law, any law on thuggery, ko kuma any law that punish politician who engage youth on thuggery, don Allah don Annabi ya taimaka ya ba mu dokan nan mu duba ta don mu amfana da ilimin shi.
Suna jin ka kuma za su a Najeriya,
Amma in har ka ce akwai abu, As lawyer kuma ka tsaya nan baka kawo dokan nan ba.
Ya kamata ka
Ban san shi Ahmed Ibrahim ko lauya ba ne ko ba So kaga tunda ba lawyer ba ne, kila he is being guided by lawyer a rubutun shi.
Ba lauya ba ne gaskiya.
Amma na karanta rubutun shi tun daga farko har ƙarshe, babu inda kai ma ka karanta.
Kwarai ko.
Kaga doka?
A babu doka.
Kuma lokacin da kai mun text ɗin nan, na ma tambaya, don Allah wanda ya ce maka da Ahmed Ibrahim da lauyoyin nan su turo maka dokat, don Allah ka turo mani so that in duba ta. Har yau kwana 3 baka bani dokan nan ba.
Babu, ba su bani Kwarai ko.
Kuma kai ma ba su baka ba. To don haka abin da muke so, don Allah, in baka fahimci abu yadda yake ba, ko kuma if you have anything to contribute or if you have nothing to say tangible, reasonable a irin wannan sha'ani, we can't play politics da wa'annan abubuwan.
Kwarai ko.
Matasanmu yaranmu ne, ƙannanmu ne, yayyanmu ne, kuma mu ma matasa ne, kuma ƙarshe abin mu yake cutarwa. Ba siyasa ba ce. Ai ban ce gwamnatin APC ba ko PDP ba, ban ce Buhari ba ko Matawalle.
Ko
Na ce gwamnatin tarayya ta samar da doka. Kuma ce ɗan siyasa, na ce ba ce ɗan siyasa APC ba, Ba ce ɗan siyasa PDP ba, ba ce na jihar Zamfara ba, ko na Abuja, ko na Katsina, ko na Sokoto, ko na Jigawa, ko Kebbi State.
Ko na PDP.
Don haka in mutum ya ce maka akwai doka, don Allah don Annabi lauyoyi su taimaka mana su ba mu wannan dokan mu ganta don mu karanta, mu amfana, mu san cewa eh lalle akwai doka, implementation kaɗai take buƙata.
Kamar yadda suke faɗi.
In akwai ta, shin wani ɗan siyasa aka taɓa hukuntawa ko aka kai kotu da wannan doka? Ka fahimce ni?
Sai su ba da hujja.
Wani lauya ne ya taɓa zuwa gaban kotu ya tsaya Ya yi citing dokat kuma aka yi amfani da don hukunta ɗan siyasa?
Ya yi citing dokar?
Wace kotu ce aka yi amfani da wannan dokat? Shin dokan nan ta tarayya ce ko ta jihar Zamfara State ce? Don Allah don Annabi a ba mu dokan nan.
To, wannan dai ƙalubale ne, kuma yana ji lauyoyi yan uwanka suna jin ka, Ahmad Ibrahim yana jin ka, so ina ganin kila wannan abun zai buɗe wani sabon shahi na samun sabon ilimi wanda ya shahi wannan dambalor da ake tattauna a kai. Kwamishina, muna godiya. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo akwatunan wayar ku, ana sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, kusa da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blows Online TV.
Thunder